Yanzu me kai?
Yanzu mashin ne aka kawo min na siya na sata. Wayannan suke kawo min nake siya.
Sai wa suke kawo?
Shi nan Abba da ɗan ƙwara.
Abba, tashi tsaye. Matso. A tsaye a nan inda kake, matsa. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani da babura a bayansu, baburan duka wato na sata ne. Mun samu bayanai daga wajen al'umma akan cewa akwai wasu barayi da suke shiga wurare suna satar babura, wayoyi da duk wani abu da za a iya ɗauka a tafi da shi. Wanda bayan samun wannan rahotanni, kwamishinan 'yan sanda ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin SP Buba Yusuf, tare da basu umarnin lalle lalle duk wannan gungu, wato syndicate na wannan barayi, a tattaro su. Wanda Allah ya taimake mu ya ba mu nasara, wato ranar 6 ga wannan sabuwar shekara ta 2022 muka samu nasarar kamo su wato gaba ɗaya. Wanda da aka ci gaba da bincike, bayan an kamo su, wato har wanda ma yake siyan kayayyakin satar, wato shi ma an kamo shi. To ga su dai ɗaya bayan ɗaya, za ku ji daga bakin su, ku ji wato yadda suke wannan ta'addancin. Wannan da kuke ganin sa ma, a baya ma mun kama shi wato da wannan laifi na sata, wanda mun gurfanar da shi a gaban kotu. To dai zai mana bayani da bakinsa bayan me yayi, sannan kuma yanzu me yayi, sannan kuma duk abubuwan da suke. Tashi kai mun magana da ƙarfi. A me sunanka?
Sunana Jibrin Usman.
Na?
Jibrin Usman.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 27.
A ina kake da zama?
A Dorayi.
To kafin a zo wannan laifi na yanzu, a baya an taɓa kama ka?
An taɓa kama ni.
To me kai a bayan?
Na ɗauki mashin da atamfofi.
Ka sata ko ka ɗauka?
Na sata.
To ya aka yi da kai lokacin?
A lokacin ne an kama ni, daga nan aka kai ni kotu.
Wace kotu?
Kotun Koki.
To wani hukunci aka yi ma?
An yi min shekara 1 ba tara.
Shekara 1?
Ba tara.
To wata nawa kai?
Na yi wata 8.
Ka yi wata 8. Ka gama dai kenan?
Eh.
To yanzu me kai?
Yanzu mashin ne aka kawo min na siya na sata. Wayannan suke kawo min nake siya.
Sai wa suke kawo?
Shi nan Abba da ɗan ƙwara.
Abba, tashi tsaye. Matso. A tsaye a nan inda kake, matsa. To me sunanka?
Sunana Abba Yahaya.
Na'am?
Abba Yahaya.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
A ina kake da zama?
A Brigade nake da zama.
Kallo ni nan. Laifin me kai aka kawo kana?
Ɗaukan mashin muka, satan mashin.
Satar mashin. A ina kuka sato?
A can wajen Kurna muka ɗauko.
Wajen Kurna. Wanne kuka ɗauko a ciki?
Wannan jan muka ɗauko.
Sai wanne kuma?
Sai wannan.
Shi wannan ɗaya ina ka ɗauko shi?
Shi wannan a wajen Rijiyar Lemo.
A wajen Rijiyar Lemo.
Eh.
To yan Kurna da Rijiyar Lemo, ga babura nan a duba. A da kai da kuma kuka je?
Da ni da ɗan ƙwara muka je.
Kai ƙwara, tashi. Matso nan. Kai zauna. Me sunanka?
Abdullahi Abubakar.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
A Kurna.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari me kake yi?
Sata nake.
Satar me da me?
Mashin.
Eh?
Mashin.
Ya ake da shi?
Ɗauko shi muke sai da shi.
A ina ake sayarwa?
A wajen Rasiba muke sai da shi, wajen Usman. Usman muke kawai ke siya.
Ina Usman?
Gashi nan.
To dama wancan kwastoma mu ne ko?
Eh.
To zauna. Kai kuma taso. Suna?
Suleiman Mohammed.
Shekaru?
27.
A ina kake da zama?
Kurna.
To ba mu labarin kai rawar da kake takawa a wannan barna da ake yi.
Ni shago kawai na kama na ba ɗan ƙwara yake kwana a ciki. Suke ɗiban mashina suna ajiyewa a ciki.
Kuma ka sani?
Eh.
Na?
Eh.
To me ake baka a ciki kai?
Ni ba abin da suke bani.
Kawai ka basu?
Eh.
Allah ya kiyaye. To saura kai, me sunanka?
Ibrahim Bello.
Shekaru?
25.
A ina kake da zama?
Dorayi.
To kai ba mu labarin ya aka ka shigo ciki.
Ina zaune a kasuwa, Usman ya kira ni. Ya ce akwai wasu wayoyi zai siyan mun guda uku. Na ce to ba matsala, dama abokina ne.
Shi wancan To ina jin ka.
Layin mu ne. Layin mu ne, ya san ni ina sai da waya. Yawwa, ina zuwa sai na ga 'yan sanda ne. To amma kafin nan ni abin da na sani, ya siyan mun da waya ne guda ɗaya, Infinix Smart 4, sai ta Kano Popo, su biyu na san ya siyan mun.
To in ya dama yana sai da waya ne?
Na'am?
Dama yana sai da waya ne?
Wallahi ban sani ba.
A nawa kake siya?
Ya sai mun da Infinix Smart 5 25,000.
Yana baka receipt in ya sayar ma?
Gaskiya bai ban ba dai sai mun.
Kwalin waya fa?
Bai ban ba.
Kawai ka siya. To Allah Ka san shi, ka san gidansu.
Ai na san shi, na san gidansu. Yawwa.
Ka san halinsa kuma?
Wallahi ban san halin.
Kawai kuma kake ta siya duk waccan dama in ya kawo ka siya.
Guda biyu ta siyan mun.
To kai baka tambaye sa ina ya samu ne?
Ba na tambayar sa gaskiya.
Haba. To alhamdulillah, kamar da kuka ji sun faɗa, ga su dai yanzu haka kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda zan ce binciken ma fa wato yayi nisa. Waɗannan babura da kuke gani, wannan na farko an samu mai shi a cikin ikon Allah, amma wannan ga wannan motobi shi ba a samu mai shi ba. Haka zalika ga wancan ɗayan, wannan jan hawoju ne ko hawuju ko gashi nan dai, to shi ma ba a samu mai shi ba. Saboda haka 'yan unguwar da suka ji sun faɗa da Kurna ne da ina ne kai Rijiyar Lemo. To yanzu dai abin da ma za a yi, za a je har can unguwar, a je har gidan da suka ce sun sato ko wurin da suka ce sun sato, ko Allah zai sa a samu wato masu shi. In kuma Allah ya sa masu shi din sun gani, to alhamdulillahi sai su zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai, wato ofishin hulɗa da jama'a, wato su bibiya domin a je a nemo insha Allahu, a duba su kawo duk takardun da ya kamata wato a basu. Muna godiya musamman ga al'ummar da suka bamu wannan rahotanni muka kai ga wannan nasara. Haka zalika al'umma ku sani babu yanda za a yi mu samu nasara in ba tare da ku ba. Saboda haka duk wani abu da kuka gani, wani motsi ko hanzari da ba ku yarda da shi ba, ku yi ƙoƙari ku sanar da ofishin 'yan sanda da ke kusa, ko kai tsaye a kira ta waɗannan lambobin waya kamar haka: 08032419754, 08123821575, 09029292926. Muna godiya a kowane lokaci wato da gudunmawa da kuke bamu. Assalamu alaikum.